Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna.
To kin ji abin da ya faru. Kin ga ko ya tabbata wannan maganan abinci da na taɓa ce miki suna yin adashin shinkafa. Eh, to a nono suka sha. Tun da gashi ga iya abin da na gani shine gashi ita ma yanzu ta je gidan mijinta abin da yasa ya koro ta kenan. Kuma tun Sadiya tana gidan nan kin ga abin da na faɗa miki na zo na kama su kai suka ce wai a gidansu aka turo wai ba su da abinci da su ci.
To yanzu kai wani shawara ka yanke?
Ai yanzu shawara guda ɗaya rage Saratu. Plan ɗin Dr. Jabir za mu ɗauko mu warware yanzu kuma mu ɗaura shi akan lissafin da ya dace.
Kana ganin hakan zai yiwu?
Na yi imanin inna da ta tafi wallahi za ta dawo. Kwarai da gaskiya ta dawo, ai kawo ta ta yanzu na ganta.
Tafi ki je ɗaki na ki buɗe ga ɗaki na can. Ki buɗe ki shiga ki wankan ki kafin in zo kuma in san me zaki dafa mana dan ke zaki mana girki.
To shikenan mama.
Ke zaki shiga kicin ma ki dafa mana abinci ba sai matar gidan ta shiga ba.
To mama babu damuwa bari in je.
Sai na shigo ko?
To mama. Sai kin shigo.
Yawwa Zainab.
Zainab fa.
Eh?
Zainab dai ‘yar uwar Sadiya.
Ita fa? Ita ce ‘yar uwar Sadiya ce Zainab, amma ai na gaya maka ba gidansu ɗaya ba. Ba zai hana ka aure ta ba dan babu haramci. Kakanninsu na can suka haɗa ‘yan uwa. Saboda haka babu haramci a ciki.
Ni ba magana haramci nake ba inna. Saboda Allah inna yarinyar nan ‘ya'ya huɗu ta haifa. Kuma shi kenan ba mu san kawai ta faɗa muku ƙarya da gaskiya ba a san me haɗa ta da mijinta ɗin nan ba. Kuma kurum kawai inna sai a ɗebo ta kuma a daɗa yaɓa min a kai a ce kuma kawai inna wai kawai kuma in aure ta.
Yanzu Sule, saboda kawai na kawo maka alkhairi. Eh? Wannan yarinyar alkhairi ce insha Allahu a tattare da mu. Yarinyar da take haihuwa ta haifi farko yan biyu na biyu yan biyu kuma yarinyar duka guda nawa take yanzu kai in ba an gaya maka ta taɓa aure har ta ba kai ka ce ma ta taɓa aure yarinyar da duka duka shekarun ta nawa ta 19 fa take ciki wannan yarinyar kake wannan magana guda nawa take da an haihuwa ɗaya zamani yanzu sai a rinka ai ta tsufa da an haihuwa ɗaya biyu kun san tsoho.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zainabu. Na zo da wata buƙata ce amma ba buƙata ba ce business ne.
To wai ma tukun ma wani ma irin business?
Akwai abin da nake son ki yi min. Idan kika yi min to business ɗin nan namu zai tabbata. Kuma na zo da kuɗi na cash na yin wannan kasuwancin. Babu je ka dawo kina yadda da wannan business ɗin na yarjejeniyar business ɗin nawa zan baki cash ɗinki.
Gane wani business kake magana?
Good. Ɗazu dai kun je da inna ko? To maganar gaskiya ni yanzu ba ni da buƙatar ƙara aure. Kwata-kwata babu ƙarin aure a cikin ajanda na.
Kuma inna ta takura, na san halin inna ba za ta daina wannan magana ba. Shine nace to shikenan, bari in zo mana mu yi business. Abu mai sauƙi, zan baki kuɗi naira na guga kuɗi naira 100,000. Buƙata ta kawai ki ce wa inna ba kya so na.
₦100,000.
100,000 cash.
To kawo.
A'a, ai ba zan baki 100,000 yanzu ba. A'a, ba ki yi aiki ba. Yanzu dai.
Wayo kawai dai kake so ka mun.
A'a, a wallahi da gaske nake. Ai buƙata na zo da shi. Yanzu ina da zan baki 30,000. Idan har kika faɗa wa inna wannan maganar, kika tabbatar da kin faɗa mata ba kya so na, ta kuma gamsu.
Eh.
To dubunki 70 wallahi Allah ranan zan baki.
An gama. ₦100,000. To me a ciki? An gama, ni ma dan inna ta matsa ni. An gama.
Kina da account number?
Ni kan nake da account number.
Kina da shi a kanki?
Eh, ina da shi.
Ba ni account number, bari in buɗe. Ba ni to.
Bari zan turo maka kawai, ya fi sauƙi ko?
Ya fi?
Ya fi ni a waje na fi min sauƙi.
To kina da lamba na dama inna ta baki.
Saboda in na turo in ga alert a daidai.
Inna dai ta baki aiko?
Ta ban nan ka.
To zan yi. Idan na ji alert in ji saƙo, in na ji saƙo dubun ki fa 70 yana tahowa cash. Ne magana ba na ɗauki, ni mutum ne mai kaifi ɗaya. Na gode. Sai na saurare ki abokiyar business ko?
Ni ma na gode. 100,000. Zan yi maganin ka. Ni za ka ba wa 100,000 don kar ka aure ni. Zan ci 100,000 kuma zan aure ka.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wai ba kowa a gidan nan ne? Sile! Sile! Sile!
Na'am. Ah. Inna. Ina ne? An tashi lafiya.
Lafiya ƙalau. Sile, wai in tambaye ka mana. Wai ni na haife ka ko kai ne ka haife ni?
Inna lafiya, me ya faru?
A'a, tambaya nake ka bani amsa. Kai ka haife ni ko ni ce nan inna na haife ka?
Ke kika haife ni?
To Sile, akwai kana tsammanin ka fi ni dabara da wayo ne? Ka bani amsa shi ma.
A'a.
Baka fi ni ba ko? To duk wani abu da kake shirya, ita wannan yarinyar da nace zaka aura ba munafuka bace, duk abin da aka shirya da ita. Saboda haka ita ba ta munafurci sai ta faɗa. To ta gaya mu duk yadda kuka yi da ita, wai biyan ta kuɗi kai. Saboda wai ta ce ba ta son ka Sile. Wata duk abin alkhairin da na zo maka da shi ni inna sai ka watsa min ƙasa idan ka kunyata ni baka so. Ko? Saboda yarinyar nan tana tattare da alkhairi a tattare da ita. Mutumin da yake haihuwa biyu, uku, har ƴan uku fa ta haifa Sule, yarinya kankanuwa. Tunda ta samu matsala gidan mijinta kuma ita ce mai gaskiya, mana bincika na bi. Na ga kai ma ne maka sha'awa ta zo nan gidan mu ma mu samu wannan albarka. Wai shine kai baka so saboda wannan tsegalalliyar mata taka da naman jikinta kamar ana yanka kullum sai ƙara kanjalewa take yi kamar ba a gidan hutu take ba. Ba ta da godiyar Allah. Wai a kanta ne Sule wai har kake nema ka watsa min ƙasa ido?
Na ke fa kika ce kin daina shiga magana aure na, kuma kawai kuma sai ki ɗauko wannan yarinyar kuma a ce kawai in aure haka kawai rana tsaka.
Ah, da na daina shiga Sule na sa maka ido da lela nan ka san kusan kashe ta sa min toka a cikin abinci na ci ko? Da ka sake ta kuka rabu da na sa maka ido mai kai? Ai zuwa kai ka auro abokiyar shedancinta ka sake shigowa da ita nan gidan, ita ma ta nemi halaka ni, kwana na ne a gaba har na zama mai bauta, ni ce wanke ban ɗaki, ni ce wanke kicin, ni ce wanke ina ne dafa abinci. Ko? Duk bai maka ba. Yanzu a saboda ita ta riga tana ganin to Allah ya sa ma bata isa ta mallake kai da take zato ba. Bata isa ba. Saboda haka aure ne da na ce sai ta shigo na gidan da ikon Allah sai ta shigo. Na daina sa ma idan. Na daina sa ma ido daga yau da zaka watsa min ƙasa a ido.
Na ba dan Saratu fa nake miki wannan abun ba fa.
To, saboda me?
Maganar gaskiya inna wannan yarinya fa duk abubuwan da wannan Sadiya ta yi min kuma sai a je a ɗauko ƴar uwarta na jini kuma a ce in da kuma na aure bayan na zauna.
In ji waye? In ji waye?
Ƴar uwarta na jini.
Naji ƴan uwa ne, amma ba wai haka kakanninsu ne can suke ƴan uwa ba gidansu ɗaya ba. Kar ma ka kama wani tawili, kar ma ka fake da wannan sili.
Ni ba bijira ba ne inna, na fa yi bincike akan yarinyar nan. Wannan adashen fashin shinkafa suke yi na su da ƙawayenta ya sa fa mijin ya kore ta fa.
Menene kuma adashin shinkafa?
Kwano-kwano suke yi ba sai su haɗa su cika buhu ɗaya sai a bawa mace ɗaya ta siyar. Suka ba wannan sai su tara buhu su siyar abin da ta riga ya kore.
To ba sana'a ba ce? Sata suke yi?
Kayan miji fa ta kwasa.
A'a, ƙarya kake Sule. Wannan kuma ni kuma za ka yi ƙarya a tsaye a gabana?
Ba ƙarya ba ne inna.
Kai Sule, saurara mun. Yanzu ina hatsabibiyar matar taka take? In ka ga Sule na sosa kai, yana sassosa ƙiya, zai tsaro abin da zai ƙaryata, zai ƙarya kenan. Zai yiwu ƙarya kenan, to mai kuma za ka tsaro ka gaya.
Na wallahi na ba ƙarya ba ne.
To.
Dama kwana biyu ne ina ta ɗan ma jin kunyan in kira ki in faɗa miki albishir. Wallahi kwana biyu ne da take ɗan ba ta ɗan jin daɗi sai muka tafi asibiti da aka gwada ta sai likitan ya ce dama ai tana da juna biyu. To shine yau da safe ma ta tashi sai ta je asibiti na nan anguwarmu private asibiti da muke zuwa ta je za ta ɗan ga likita yana ɗan dudduba ta dai kwana biyu.
Sule kenan, Sule manyan ƙasa. Yanzu ka manta Lela ma haka ta rinka shirga maka ƙaryan nan? Eh, ka manta? Haka ta rinka shirga ƙaryan nan da ƙarshe me? To shikenan dai Sule, ai ciki da mani. In Allah da kamar yau ne. Ai shi ba a ƙaryata shi. In dai da akwai shi za mu gani, in muna da rai da lafiya za mu gani. Da kanshi zai bayyana kansa. Allah ka sa mu dace Sule. Amma dai ba zai sa a fasa abin da ni ƙuduri niyya a raina ba. Kar ma ka sare ba za a fasa ba Sule. Za a yi da ikon Allah. Ka ji ni da kyau. Eh?
To yanzu dai shikenan inna ai kin gaji tun ɗazu kike tsaye. Ki ɗan zauna bari in kawo miki ruwa ki.
Sule baka sani ƙwaƙwarar uwarka ba ɗin nan da ka gani sai mu fi awa 2 a tsaye?
Na sani inna ta tsaya zauna bari in kawo miki ruwa ki sha.
Sule nawa, Sule nawa, Sule na inna. Sule kenan. Wannan nan duk yawon shi a zo ya tsatsara ni dole in yadda. To ba komai. Yaro ne kai, a hankali zaka fahimci me inna take magana akai. Ni so nake Allah ka amsa min, Allah ka bani yan jikokin nan da nake fata. Allah ka shiga zuciyar yaron nan ya amince. Allah kuma ka sa auren da zai zo yi a sa'a. Allah ka dubi idanuna. Allah ka gani.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
To, ni zan tafi. Amma na ga sabon salon da kika bullo da shi. Na iya yi, kilbibi, makirci, kisisina, duk ke kaɗai. Ke kina tsammanin wannan abin da kike duk a tafin hannuna kike yin shi. Kar ki ɗauka ban sani ba. Wai ke kina yi ne saboda ɗana duk abin da kika gaya mishi ya yarda. To biki isa ba. Abin da ne niyya zan yi, to ba zan fasa ba. In Allah da ba wanda zai hana ni. Za ki ga iya shege sai ran da na sa Sule ya auro waccan yarinya ya shigo da ita nan gidan, sannan za ki gane baki da wayo. Ke kin ɗauka duk abubuwan da kika yi min, kin ɗauka na manta? Eh? Tun farkon ki da na san ki, da rashin mutunci kika zo mu, kika ke da Lela kin manta cin mutuncin da kuka yi min? Har kika ce in kika ga tsohuwa ko a ina ne ba mutuncin take gani ba? Kika rinka dasa kilbibi har kika shigo nan gidan baki canja ba. Akwai wani abu da zaki yi na kirki wanda zan yarda da shi? To dare da rana, safe da yamma, roƙon Allah nake, kuma ana yi wa ɗana ba abin da zai same shi. Da ni da ɗana duk mun fi ƙarfin ki, ke biki isa ki mallake min ɗa, ki ƙwace min shi daga hannuna ba. Wallahi ƙarya kike ɗan guntun abin da kike yi.
Inna, ko a baya ma Kin san ba halina ba ne. Idan kika dubi ko iyayena mutanen mutunci ne, kawai sharrin shaiɗan ne.
A dama ba ƙarya ke ba, iyayenki mutanen kirki ne, amma ke shedaniya ce. Halinki daban ike, biki gado su a wajen halin kirki ba. Saboda ban ga me kika canja ba. Tun farkon ki dai ka zo, kin san an ce idan maye ya manta, to uwa ɗa ba ta manta ko nan da shekara 1000 ne. Saboda haka abin da kika yi min ba zan manta ba. Kika sa ni rinka aiki a nan gidan. In miki wanke-wanke, in miki shara, in miki girki, in share miki, in wanke miki ban ɗaki. Wannan abin tausayi har ina. Eh, kika wulaƙanta ni da gidan ɗana, kuma kina nema kina ganin zaki mallake shi? Wallahi baki saki mallakan man ɗana ba. Ni na haifo shi.
Ai shi inna, ai Allah kan shirya mutum lokaci ɗaya.
Ki tashi ki tafi ki bani guri. To Allah ya shirye ki. Amma dai ki tashi ki ban guri.
Amin. To ki haƙuri inna.
Ni yanzu ki tashi daga bana, ki tashi ki ban guri.
In Allah ya yarda kin daina ganin haka insha Allah. Wallahi na shiryu.
A ban gani ba. Ƙarya kike, wannan makirci ne. Ni yanzu ki tashi daga bana, ki tashi ki ban guri.
To inna a kawo miki ruwa ne?
A'a, ni ba zan sha ba. Ni yanzu abin hannunki ma ai tsoron cin sa nake.
Wai ruwan sanyi ne ki ɗan jiƙa maƙogwaronki.
Na ce ba zan sha ba. Dan kina tilasta ni, ke kika san me kika zuba a ciki. So kike sake mallaka ta? Ai na farka daga baccin da nake.
Wallahi inna Allah ya shirye ni.
Ayya. Tashi, na gode.
To shikenan, a tashi lafiya.
Amin.
Wai da in ɗan kawo miki ki jiƙa maƙogwaronki.
Na ce ba zan sha ba ai. Na gode. Ai an ce kar ka yarda da kunu ko ya huce. Wannan ya kwailar. Duk wani makircin ki yaushe kika zo duniya da zaki ki iya shi wanda zaki ban sani ba. Allah ya kyauta. Ai kin ga kin bakari tun ran da ba ni in ji Bahaushe. Ba da ni ba. Wannan yarinyar ta ija.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum. Sara, me ya faru? Kin buga uban tagumi haka kina ta kuka, me ya faru? Me aka yi miki?
Ba inna bace. Baka kyautata ba. A ce baka kyautata ba, ka kyautata a ce munafurci ne. Na ce ta zo ta rinka zagina har dangina. Ta ce wai ai kyautata maka da nake yi ma ina yi ne don in raba ka da su ka fi so na.
Shikenan, yi haƙuri, yi haƙuri Saratu. Kin san fa ba kowa ne idan ka canza lokaci guda yake yadda da canzawarka ba. Wasu mutanen ɗauka suke in Allah ya shirya ka ka gane gaskiya ka dawo hanya, lalle ka canza ne saboda wani buƙatar ka ko wani dalili. Eh, dole sai kin yi haƙuri a sannu a hankali har mutane su gane. Kin fahimci abin da nake nufi ai? Kuma kyautata wannan ina ni kike kyautatawa. To, in ni ke kyautatawa na yadda kin canza halayyarki yanzu sun zama nagari. Kowaye ma in bai yadda ba, ai ba ni ne ban yadda ba. Ko ba dan ni ba ni ke kyautatawa ba.
Amma dan Allah sweetheart, kullum sai ka ce in rinƙa haƙuri, inna ba na burge.
Tsaya, tsaya ki ji, tsaya ki ji. Ki yi haƙuri. Da na ce ki riga haƙuri da inna, ai ba cewa ne ki haƙuri da inna dama saboda ke kanki ba, ni za ki taimakawa. Aljanna ta a ƙarƙashin ƙafar innanki. Idan kin kyautata wa inna kin yi haƙuri da ita, ni kika taimakawa, Saratu. Idan baki kyautata wa inna ba, ni kike ɗauka kike ƙoƙarin turawa wuta. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ni na yadda da kin canza, na yadda da duk wani abin da kike yi na gari ne. Kuma banda abinki Saratu, wallahi da a ce irin wannan kyautatawar taki shi kike min tamfari, da ina hankali na zai riga ko idanuna zai kalli wata a waje, ko in yi tunanin dawo da wasu ko in dawo da wata. Tunda kin canza, na yadda kin canza, kyautatawar da kike min ina jin daɗin sa har a raina. Kuma kullum ina sa miki albarka. Saboda haka ki haƙuri da inna. Kin ji? Dan Allah ki share hawayenki. Yanzu to na dawo gida saboda Allah na zo in ga wannan kyakkyawar fuskar taki na matata, na yi misin ɗinki na dawo gida da wuri, kuma sai yanzu in tarar da kina wannan zabga uban kuka saboda kawai inna ta zo ta ɓata, ni na ɓata miki rai. To inna ba ta riga ta tafi ba.
Ki kar ki damu, ni duk abin da yake na kyautatawa ni ina ganin in na bata gani. Kuma ni aka ce in gani ai ko? Yanzu kin ga, tashi ki je ki wanke fuskar ki ki dawo, akwai wani labari mai dan banzan daɗi da na taho miki da shi. Tashi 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 Sara, daina wannan kukan mana. Come on. Kin ji? Dena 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 da Allah. Sai kun yi haƙuri fa da inna, girma ne. Wallahi girma ne, dole sai an yi haƙuri. Inna tsufa ya fara kama ta, wasu abubuwan ma ni yanzu na gane rigimar tsufa ne, sai an yi haƙuri. Ki yi sauri ki dawo ko?
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sweetheart, wannan ƙanshi haka gidan ke da kika san mutum yana wani gari zan ce sai ka ce mutum yana Maiduguri. Gida duk ya ɗauki ƙanshi limi haka.
To dai so kake ka taɓo ni kenan.
To maganan gaskiya sweetheart. Ni fa ina da magana. Bai kamata na ɓoye miki ba. Maganar gaskiya tun da na dawo ina ta tunani dan gaba ɗaya kin bi kin canza, ba haka na saba ganin ki ba. Kin canza, na ga ɗabi'unki da kyawawan wasu abubuwa na halayya duk ya canza a gidan nan. Ni fa ina tunanin anya babu wani abu kuwa sweetheart.
Wallahi babu komai sweetheart. Ka san mutuwan Zainab ƙawata da na je jana'ida? Shi ya taɓa ni sosai sweetheart. Yanda mijinta yake kuka yake yabanta, Zainab kin mutu kin bar ni, Zainab wa zan aura, Zainab da wa zan yi rayuwa, wace mace zan samu mai halinki. Wallahi sweetheart sai da na yi kuka, ji na yi tamkar a ce ni ce na mutu mijina ke yabona haka.
Saratu, kin san menene? Ni kuma kin yi masifar burge ni yau. Kin san fa Saratu, mutuwa fa wa'azi ce. Amma ga mutanen da suka wato Allah ya fahimtar da su ko Allah ya ganar da su haka. To gashi ke cikin sauƙi yau kina ƙoƙarin ki faɗa min mutuwar ƙawarki ya sa kin canza gaba ɗaya. Wannan haka ake son musulmi. Mutuwa ya zame masa wa'azi, ya zame masa kuma izina. Sanda yake aikata kuskure ya ga wani na kusa da shi ya mutu, to Allah ne ke ƙoƙarin ya sanar da shi shi ma fa lokacin sa na nan tafi. Jiya kuna tare da ita ko shekaran jiya, yau Allah ya sa babu ita. Ku waɗanda kuka je kuka yi jana'izan ta a yau, gobe kuma wani za a je a yi jana'izan sa a ciki, ita ma kuma haka ta yi jana'izan wani jiya. Kin gane wannan abu ne mai kyau mutum ya wa'azantu da mutuwa na kusa da shi da yi. Wannan abu ne mai kyau, kuma ina son in faɗa miki Saratu, lalle imaninki ashe na kusa kusa bai nisa ba. Kuma ina miki fatan alkhairi na wannan canji da kika samu a rayuwarki. Domin duk mace da take son ta ga daidai, duk mace take son ta ga ta samu aljanna, to dole sai ta yi wa mijinta biyayya. Ni kuma na ji daɗi in kika ɗaure a haka abubuwa da dama za su canza.
To ba wannan ba, yanzu dai me kake so a dafa maka ko a haɗa maka na sha ko na ci?
A'a wallahi tallahi ni Saratu kin mun komai. Duk abin da nake so wallahi yau kin mun. Kin bani abinci na ci, kin bani fruit salad energizer na sha, yayi settling min ciki, kin bani ruwa mai sanyi na sha, kin kai min ruwa na yi wanka. Wallahi babu wani abin da nake da buƙata a gurin ki sai dai in ce Allah ya yi albarka.
Alhamdulillah, dama haka nake son ji.
To kuma kin san me albishir da zan miki nema yau? Ina son ki shirya yau na sauke miki nauyin dafa abincin dare. Ki shirya mu zo mu je mu samu restaurant, ki zaɓi duk restaurant da kike so a garin nan Tankara kaf, ko ina yake restaurant. Duk tsadansa ko wannan ɗinsa. Ko kinsa ki faɗa min yau, ni kuma zan kai ki in je in saya miki abincin da kike so ki zauna mu ci mu dawo gida ba tare da kin dafa abinci ba.
Gaskiya sweetheart wayo kake son yi min. Yau ladar da nake so in samu na daren ne baka so?
Wani lada? Ai kin gama samun lada yau.
Iya abin da kike tunani dafa abincin dare zan miki, Allah ya miki albarka sau bakwai. Kin ga iya ladan ya ishe ki, ba sai kin dafa abincin dare ba, sai mu je mu ci a restaurant.
To shikenan, na gode.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Da fatan mun sha ruwa lafiya. Kamar a kowane mako mukan yi ƙoƙarin kawo muku saƙonni masu tarin yawa, wadda bayan mun gama kallo mukan dawo wannan zaure namu don mu tattauna a kai, mu kuma faɗakar, mu kuma nuni da abubuwa da wato marasa kyau da muke ƙoƙarin a samu a gyara ta dalilin wannan shiri namu na zaman aure. Kamar a wannan mako mun yi ƙoƙarin zaƙulo muku wasu muhimman saƙonni wadda muka yi nuni a kansu, wadda kuma yanzu za mu tattauna akan maudu'in saƙon. Kuna gani dai yadda inna take ta ƙoƙarin sai ta sa na aure wacce mata ta da take haihuwa, wato Zainab. Ta dage ta yi ƙoƙarin lalle saboda tana da buƙatar ta samu jika, to ta kowane hali sai na auri wannan yarinya. Bayan muna zaman lafiya da Saratu, bayan shi haihuwa Ubangiji ne ke bayarwa ba aure ba. Da zan haihu na auri Laila, na auri Saratu, na kuma auri Sadiya. Duk cikin waɗannan matan mun ɗauki lokacin da ya kamata a ce Allah ya sa sun haihu. To amma tunda Allah ya yi a ƙaddara na har yanzu babu maganar haihuwa, ita ma wataƙila Zainab ɗin ba fa zai canza zani ba don ta haihu a gidan wani. Kun ga kuma yadda ƙanwata ta zo take ta ƙoƙarin yin nuni da irin wulaƙanci da matar wato mahaifiyar mijinta take yi. Shin inna ita ba ta ganin abubuwan da take wa 'ya'yan mutane da nake ta aure take ta samun nake samun matsala da su? Shin koko 'ya'yanta kawai su ne 'ya'yan wasu ko oho? Ya kamata iyayenmu mata ku gane, 'ya'yan surukanku 'ya'yanku ne su ma. Idan kuka ɗauke su a matsayin 'ya'ya ba a matsayin kishiyoyi ba, to dole za a samu zaman lafiya. Amma idan kuka ɗauke su a matsayin kishiyoyi sun aure muku 'ya'ya, to fa babu yadda za a yi a samu zaman lafiya. Kamar a kullum muna iya nuni ne akan irin waɗannan saƙonni da suke damun al'umma, saƙonni da suka zama ruwan dare a wannan zamani na wajen matsalolin aure da kullum suke daɗa samun kunno kai da saki da ike yawan yawa a al'ummarmu. Shi yasa muka yi ƙoƙari mu ƙirƙiri wannan shirin domin mu riga nuni wa mutanenmu ya za a yi a gyara waɗannan matsaloli, ya za a yi a kawo ƙarshen sake-sake da ake ta yi a al'ummarmu na ƙasar Hausa. Saki ba shine kawai mafita ba a harkar aure. Akwai fannoni da dama da za a samu a gyara matsalar aure, akwai fannoni da yawa da za a samu a ga an ɗaura shi akan turba wacce tafi dacewa. Sunana Ahmad A. Bifa, ina kuma godiya da bibiyar shirin nan da kuke yi da ƙoƙarin nuna mana support da kuke yi. Idan akwai mai saƙo, yakan same mu kai tsaye a handles ɗina, tunda har yanzu ban buɗe handles ɗin zaman aure ba, muna ta shiri sai bayan sallah. Amma ina da handles da ya kamata a ce an turo saƙonni kai tsaye, wadda za ku iya amfani da sunana kai tsaye na Ahmad A. Bifa, ku turo mana saƙonni da kuke ganin za a iya tura saƙo a kai, ko za a iya nuna wa al'umma wani ɗan matsaloli da yake faruwa a zamantakewa aure. Masu kallon mu, a sha ruwa lafiya. Ramadan Kareem.
Da fatan komai dai ya tafi daidai.
Alhamdulillah.
To masha Allah, ɗan ba ni jakanka.
To.
Amma sweetheart, ina da sharɗan da zan zartar.
Sharuɗa na me?
To nan gaba dai idan ka taso ka rinƙa kira na a waya, saboda da ka taso in ka kira ni zan san eh lalle kana hanya, in san me zan shirya maka, in juice ne, in ruwan sanyi ne, ko in san ka san kai daman da gurin ci. In san kowane abinci zan girka maka, amma sai ka rinƙa zuwa wani seƙeƙe haka sweetheart, sai dai in ji sallaman ka.
Gaskiya ne, to shikenan ranki shi daɗe. Daga yau ba za a ƙara yin haka ba, za a kiyaye.
To ba komai, wannan hukuncin dai ya zartu.
Insha Allah ai an bi gimbiya.
To shikenan, yanzu dai miƙo min hulanka kafin in je in kawo maka ruwan sanyi.
Hashi ma? Hashi hula? To ungo.
To ɗan zauna ka huta.
Ta. Sannu Sara. Wai abin da ta faɗa miki kenan ina?
A'a, me za ta faɗa min dai kawai ta ka kore ta.
To shekaran jiya ta faɗa miki wannan koko jiya?
Ko ma yaushe ne ciyaman da ka kore ta.
To inna, albishirinki.
Sai ka faɗa.
₦100,000 na ɗauka na bawa sai ba kafin ta koma ɗakin mijinta.
100?
Wallahi 100,000 na bata.
Almara. Wata shi isa sai ta wuce wata ma bata tsaya a Zaria ba. Ta san me ta kama.
To tunda maganar kuɗi ne ba ƙorafi ba, ta kawo ta zo ta same ki?
To.
Da ta shaƙa ai da sassafe fa tashi nayi. Na je na duba ɗakinta na ce ina yarinyar nan. Na gabata na kira ta wacce ta ga nan zan shiga Kaduna. Saboda ta shaƙi kuɗi.
Ta cika jakarta da kuɗi.
Ni ba na son in takura maka kana bacci, shi yasa na tafi na ce a sai yanzu kika san ba ke son ki takura mu?
To in banda abin ka Sule ba sai ka bata 50 ba, ni kuma ka miƙo min 50 ɗin. A san me za a yi da ita?
Wallahi inna abin da yasa na bata 100 ni ma na ga 50,000 sana'an me mutum zai da shi a wannan lokacin komai ya tsada. To amma dai 100,000 nan ko a tamfa ta ɗan siya take rarrabawa bashi, to sai ki ga daga ƙarshe ta ɗan dai samu abin da take ɗan juyawa a hannu tana samu, wadda ba zai sa ta riga jin abin da ake mata a gidan ya kai ga ta riga ɗebo ƙafa ta ce kullum tana hanyar tahowa gida yaji ba.
Tana hanya, to gaskiya ne.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.